Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa, kashi na biyu. Ajiyar zuciya Hajiya Mama ta sauke tare da miƙar da ita tsaye, sannan ta shiga bubbuga bayanta cikin sigar rarrashi, saboda a lokacin hawaye sun bata haɗin kai ta hanyar zubowa suna layi a kumatunta. Ko ma menene yasa ta bar miki shi, ki bar shi a matsayin ya wuce daga yau. Don haka ki karɓi mijinki kuma ki kwantar masa da hankali ta hanyar da za ku daidaita kanku ba tare da kowa ya sani ba. Saboda Jamal yana da zafi, amma yana da sauƙin kai idan aka biyar da shi ta hanyoyin da yake so. Ɗan jim Hajiyar ta yi tana kallon gefe, yayin da kan Minal yake ƙasa tana shashshekar kuka, cike da son kawar da zancen Hajiyar ta sake cewa, "Dare yana ƙara yi Amina, ki yi haƙuri, na manta da abinci a mota, Amna za ta kawo miki kafin mu wuce. Kuma ki saki jiki ki ci, kada ki yi wa kanki horon yunwa. Insha Allahu komai zai wuce, kuma za ki ji daɗin zama da shi idan kuka daidaita." Waɗannan maganganun nata suka sa ta gama sarewa akan za ta samu amsar tambayar da ta yi wa Hajiya Momi. Idanta akan bayan su suka fice daga ɗakin tare da takun saukarsa a ƙasan bene har zuwa lokacin ta daina jin motsin su. Ta jima a tsaye inda take nan ko motsi ba ta yi ba. Kafin ta ja kafafuwanta ta ɗosa na duwawunta a bakin gado. Amna ta dawo da food flask a hannunta ta ajiye a gabanta, cikin sauri ta fice ba tare ta ce da ita komai ba. Shiru ne ya ratsa falon sai sautin agogon bangon da ke aikinsa yana harbawa kit-kit. Hakan ya sa ta ɗaga kai ta ƙare masa kallo cike da mamakin ganin adadin lokacin da agogon ya nuna mata. Ƙarfe 1 ne da mintuna 10 na dare. Amma bata gasgata ba har sai ta duba ƙaramar wayarta da ke cikin jakar hannunta. A nan ne ta ga zahirin abin da agogon ya sanar da ita babu ƙarya. Nan take wani sabon tsoro ya shige ta saboda ba ta da masaniyar ita kaɗai ce a cikin gidan nan ko akwai wasu mutane. Saboda ko kaɗan ba ta yi zaton ƙiyayyar da Jamal ya nuna mata ta bar shi ya kwana a cikin gidan ba. Sai dai tuno akwai mai gadin da ke kula da shige da ficen gidan ta ɗan rage jin tsoro, amma tabbas ba ta tunanin zuciyarta za ta samu nutsuwa matuƙar ba ta yi ido biyu da Nur ta amsa mata tambayoyin da ke zuciyarta ba. Hakan yasa ta shiga ƙwala wa lambobin ta kira ɗaya bayan ɗaya, amma babu wanda ta samu. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da fizar da wani iska mai zafi daga bakinta. Gadon ta sauko ta rafka tagumi hannu biyu don ta gaji da zaman har kafafuwanta sun fara kumbura. Saboda bata san ta yi zurfi a tunanin da ta lula ba, sai ta sake duba agogon wayarta ta ga ƙarfe 2 ne da rabi na dare. Kenan ta kwashe awa ɗaya har da wasu mintuna a zaune ba tare ta sani ba. Guntun tsaki ta ja tare da Allah wadai akan abin da ya faru, musamman da ta tuno maganganun Nur a lokacin da aka ce ga motocin ɗaukar amarya sun zo. Da irin diriri cewa da ta yi ta faɗa bayan su da ke cikin ɗakin har ƙawayensu suna tsokanar ta. Jimawar da ta yi a ban ɗakin ne ya sa Minal binta tana faɗin, "Malama, ki fito, ke fa ake jira." Nur ta buɗe ban ɗakin tana dariyar yaƙi domin alamunta duka sun nuna kuka ta yi a cikin ban ɗakin. Cikin wata kalar murya sassanya ta ce, "Ba sai kin kore ni ba, na sani yau za ki yi kwanan farin ciki. Ke fa wata irin mutum ce wallahi, yanzu rabuwa da ke shi zai sa na yi kwanan farin ciki?" Minal ta jefa mata tambayar tana hararar ta cike da jin haushin abin da ta faɗa. "Kwantar da hankalinki Hajiya, insha Allahu daga yau sai kin jima baki saka ni cikin idanuwanki ba. Ke dai kika sani, kuma ko me zaki faɗa ki faɗa. Daga yau dai mun sauke nauyinki a kanmu." Zancen Minal kenan wanda ya saka Nur juyawa ta yi mata wani kallo mai ɗauke da ma'anoni da yawa, kamar ta ce wani abu amma ta yi hanzarin tsuke bakinta. Fuskarta a cure ta bar wurin tana ƙoƙarin saita kanta a lokacin da mata suka cika ɗakin da guda. Wannan nazarin ya ƙara ɗaukar lokaci kafin Minal ta gano kanan zaune ta yi, saboda bacci bai ɗauke ta ba sai da asuba ta kawo jiki. Kasancewar ana yanayin zafi, hakan yasa ta ƙara bajewa a ƙasan tiles tana nan nauyin bacci mai ɗauke da mafarkai kala-kala. Bata tashi farkawa ba sai da ƙarfe 9:11 na safiya yayi. Ko shi kiran waya ne ya tayar da ita. A firgice ta farka tana duba-duban da ya tabbatar mata ba a gidansu bane, kuma da gaske abin da ya faru ba almara bane. Cike da kuncin zuciya ta nufi ban ɗaki saboda kiran ya katse kuma lokaci ya ƙware mata ba tare ta yi sallar asuba ba. A gurguje ta nemo hijabi a cikin wardrobe ɗin kayan Nur, ta miƙa raka'a biyu ta tofa addu'ar da bata san me ta roƙa ba. Allah ya taimake ta tun kafin a fito da amarya ta yi sallar isha'i. Da bata yi sallar ba, wataƙila tashin hankalin da ya kunno mata kai ba zai bata nutsuwar yin sallah a cikin dare ba. Ta jima saman sallar da tagumi kafin wani kiran ya sake shigowa cikin ƙaramar wayarta. Muryar Hajiya ta jiyo, ta yi hanzarin gaishe ta ba tare ta amsa ina kwanan da take yi mata ba, saboda ganin ita ce ya dace ta gaishe ta a matsayinta na babba.
Ki ƙara haƙuri kin ji, na aiko miki da abinci, ki sauka ƙasa ki karɓa, kuma ki ƙara haƙuri, da yardar Allah komai zai daidaita. Babu komai, iya abin da Minal ta faɗa kenan, saboda bakinta yayi nauyi ba za ta iya cewa komai ba. Sannan ta sauke wayar, idanta akan abincin da Amna ta kawo mata cikin dare, wanda ko buɗewa bata yi ba, ballantana ta san menene a ciki. Jiki babu ƙwari ta miƙe ta ɗauki food flask ɗin ta fice. Zuciyarta tana jin babu wani abinci da zai burge ta a daidai wannan lokaci, saboda ko yunwar ma bata ji, kuma bata jin sha'awar cin komai. Amma dole ta isa har harabar gidan, tana ware idanu kafin ta hango mai gadin gidan yana nufota da wani madaidaicin kwando. Cikin ladabi ya gaishe ta, ita ma ta amsa babu yabo babu fallasa. Kafin ta karɓi kwandon ta miƙa masa food flask ɗin, ta juya ba tare ta ce da shi komai ba. Tana ƙoƙarin shigewa cikin gidan ne ta ji sautin mai gadin yana cewa, "Me za a yi da wannan hajiya? Abinci ne, ka je ka ci." Amsar da ta bayar kenan ba tare ta juya ba. Ranta yana tafarfasa ta koma saman ta zauna akan bedside tare da rungume hannuwanta a ƙirji tana cizon labbanta. Hawaye ta shiga gogewa akan fuskarta saboda kanta yayi kullewar da bata san ta ina za ta fara ba, saboda tunanin a wani hali saurayinta yake, wanda bai zo a ranta ba sai da safiya ta waye. Ta tabbatar abin da ya faru babu wasa a ciki, sabanin kallon da take yi wa abin kamar shirin da zai kare Nur ta dawo ɗakin ta, ita kuma ta koma gida. Zumbur ta miƙe ta shiga watso kayan Nur da ke cikin wardrobe ɗin ɗakin ta, ta shiga birgima a cikin su saboda tuno lokacin take jera mata kayan da hannunta, cike da farin cikin burin aminiyarta ya cika, ta auri wanda take so. Kayan ta shiga runguma tana shinshina kamshin turaren Nur da ta feshe mata kayan da shi yayin jera su. Wani sabon kuka ne ya zo mata wanda ta kwashe lokaci tana juya zantuka a ranta babu mai rarrashinta. Kafin ta ji takun tafiyar mutane yana nufo ɗakin da sautin maganganu sama-sama, amma ko kaɗan hakan bai saka ta motsawa ba. Har aka fara kwankwasa mata ɗaki bata yi magana ba, ballantana ta tashi ta buɗe. Muryar innar mu ce a gaba kafin ta jiyo muryar gwaggonta Salame, wato kanwar babanta. Da ido kawai ta bi su, ganin salatin da suke yi akan hango halin da suka iske ta a ciki. A hirɗinki Amina, wallahi ki kiyaye ni tun muna shaida juna. Dakata Binta, abin fa sai da rarrashi, kuma abin da kike so ta bi ba zai yiwu ta daɗin rai ba, don haka ki bar min komai, ni zan shawo kan wannan matsalar. Zancen gwaggonta Salama kenan cikin tausasa murya, sannan ta nufi inda Minal take kwance cikin kayan Nur, ta kama hannunta ta miƙar da ita tsaye tana faɗin, "Kwantar da hankalinki Aminatuwa, ai ita rayuwar duniya mai sauƙi ce idan aka bi ta a hankali. Yaushe zaki hana kanki zama lafiya akan abin da ke ma kina da ikon taimakon kanki da kanki? Dan Allah ki shiru kin ji, maza share hawayenki. Lamarin duniya ba a yi masa gaggawa, a sannan ake bin komai har a cimma nasara cikin iyawar Ubangiji." Da waɗannan kalaman Gwaggo Salame ta yi nasarar hana Minal wani kukan, sannan cikin dabara ta zuba mata abinci ta shiga tsakura duk da shashshekar kukan da take yi jefi-jefi, amma ko kaɗan ba ta son haɗa idanu da innarmu saboda hararar take wurga mata kamar ta rufe ta da mugun duka. Bayan ta ɗan ci abincin ne ta kai ta ban ɗaki da kanta, ta haɗa mata ruwan wanka ta baro ta tare da bata lokacin da za ta kammala ta fito tana jiranta. Minal bata ɓata lokaci a ban ɗakin ba, ta yi wankan a gaggauce ta fito. Gwaggo Salame ta miƙa mata ɗaya daga cikin kayan Nur da ta gama gyarawa ta mayar wardrobe ɗin kamar yadda suke tun farko. Minal kayan ta kalla sannan ta kawar da kai, ƙirjinta yana bugawa ta ce, "Ba kayana ba ne." Gwaggon ta matsa kusa da ita cikin ƙarfafa gwiwa ta ce, "Duk abin da kika gani a cikin gidan nan naki ne kuma haƙƙinki ne. Dan Aisha da ta bar miki mijin har da komai nata ta bar miki, tun daga kan kayan ɗakin ta har zuwa suturarta." "Gwaggo, kayan Nur, kada ki ce komai, saka kayan kawai." Ta yi hanzarin katse ta saboda ganin tana so ta kawo mata wasa. Minal ta buɗe doguwar rigar leshin ta saka wadda ta sha adon aiki mai ɗauke da ɗinkin stonework, sannan Gwaggo Salame ta ɗaura mata ɗan kwali tana faɗin, "Ko kefa, kin ga yadda kika yi kyawu kuwa? Masha Allah, ki tsaya a haka kada na sake ganin kuka a idanuwanki." Minal ta yi nare-nare da ido, ƙwalla ta cika idanuwanta, ta saka gefen hannunta ta share, sannan ta zuƙe majinar kukanta tana cewa, "Don Allah Gwaggo, ku tausaya min, wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba saboda mutane za su zarge ni akan na ci amanar Nur. Sannan shi kansa angon nata ba zai taɓa karɓa ta ba a matsayin matarsa. A hirɗinki Amina, wallahi ki fita ido na na rufe. Yaushe arziki yana kiran ki tsiya tana korar ki da gudu? To ban san shashancin banza, dan ke Allah ya baiwa mijin ba Aisha ba, kuma ita da kanta ta bar miki shi, ba matsa mata aka yi dole sai ta aikata ba. Yau ɓata lokacin ki na menene zaki dinga yi akan abin da kina zaune Allah ya baki ba tare da kin roƙa ba?" Fusatattun kalmomin innar mu kenan waɗanda tsabar haushin da Minal ta bata ya sa ta miƙe tsaye tana neman hanyar kai mata duka. Ƙuri Minal ta yi da ido tana kallonta cike da zargin mahaifiyarta ta ce, Yanzu ya zan yi da Aminu wanda kowa ya san yadda yake tashi faɗi a kaina? Yi min shiru sakarya. Shi Aminin idan kika aure shi zai ajiye ki a irin gidan nan ne? Ki faɗa min, a kaf cikin danginmu wane ne ya samu arzikin zama irin wannan gidan? To baki isa ki yi mana bakin ciki ba. Dole ne ki zauna ko kina so ko ba kya so. An riga da an ɗaura auren ki da shi, kuma babu uban da ya isa ya kunce wannan auren. Ke ko mutuwa zaki yi sai dai a fitar da gawar ki ehe. Innar mu ta ƙare magana tana kumfar baki da zaro wa Minal idanu. Alamun kirs ya rage ta jibge ta don ta gama kaiwa bango akan lamuranta. Minal ma tsaye take kanta a duke tana kallon yatsunta, fuskarta a kumbure, bayan bakin da ta turo tana kunkuni. Tafasar da zuciyarta ke yi yasa ta yi maganar take jin dole sai ta amayar da ita ko za a kashe ta, domin idanuwan da innar mu ta kafe ta da su ba su hana ta furzar da abin da ke cikin bakinta ba. Ni fa wallahi ko kaɗan kuɗinsa ba sa gabana. Mu su ne a gabanmu, na ce miki mu su ne a gabanmu, ki je ki faɗa wa duk uban da zaki faɗawa, kuma za mu ci sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Matuƙar muka samu damar cin sai mun ci wallahi. Ke Amina, wallahi na kusa na kasaki, ni zaki gwada wa ƙarfin imani da taƙawa? To idan kin so ki ce da ni kwaɗayayya, ai ba akan ma aka fara son abin duniya ba, wawuyar banza kawai, ana nuna miki hanyar arziki kina rintsa idanu. Kuma Aminu da kike zancen sa, aya yanzu babu ke babu shi har abada. Saura kuma na ji labarin kin neme shi ko kuma shi ya neme ki, ki ga irin matakin da zan ɗauka akan ku wallahi. Sakaryar banza, sai na shayar da ke gubar mamaki, matuƙar baki shiga taitayinki akan auren nan ba. Salame, ni na tafi, idan kin gama ki same ni a waje ina jiran ki. Martanin innar mu ya ƙara lalata nutsuwar Minal, ta kasa shanye zafin maganganun a ranta tun kafin ta dire zantukanta wanda ta ji mugun ɗaci a cikin zuciyarta har bakinta. Bayan ta gama kumbura ta fashe da wani kalar kuka cikin ɗaga murya tamkar wadda inna ke tsulawa bulala. Innar mu tana gama faɗar batutuwanta ta fice daga ɗakinta a fusace, tana ci gaba da faɗar dukkan abin da ya zo bakinta cikin faɗa da sautin da yake tashi. Ajiyar zuciya Gwaggo Salama ta saki mai ƙarfi kafin ta riƙo Minal ta zaunar da ita akan gado. Jarumtar rarrashinta ta shiga yi har ta samu ta rage sautin kukan da take yi, sannan ta yi jim kaɗan na tsawon mintuna kafin ta yi ƙarfin halin cewa kowace rayuwa da kalar ta jarrabawar, ke taki jarrabawar ita ce wannan, don haka ki bar wa Allah lamuranki, kada ki yi jayayya da ƙaddararki saboda ba a sani ba ko ita ce alherinki kina ƙoƙarin turewa. Shiru Minal ta yi ba tare ta ce ofan ba saboda maganganun Gwaggo Salame sun shiga jikinta, ta share hawayenta ta koma ajiyar zuciya wata bayan wata. Duk da a ranta ba ta jin ta karɓi cushen da ake yi mata a matsayin ingantaccen aure wanda ake yi wa kowace ɗiya mace, amma kuma ta fi jin daɗin maganganunta akan na innarmu masu kama da ana yaƙi. Abu biyu zuwa uku nake so ki riƙe gamgam kafin mu ga kamun ludayin tafiyar. Maganar Gwaggo Salame ta farauto hankalinta wuri ɗaya. Ta nutsu tana sauraron ta ba tare ta yi motsin kirki ba. Na farko, ki yi haƙuri akan ba a nemi amincewarki ba, amma ki kalli hakan a matsayin gata ne da wasu iyayen suke yi wa 'ya'yansu. Na biyu, ki riƙe yawa dodo 400 bayan kowace sallar asuba. Tana ƙara danƙon soyayya da kwarjini bayan farin jini na yankan shakku. Na uku kuma, ki lazamci raya dare da na filfili bayan buƙatu a wurin Ubangiji. Na san kin sani akwai su kala-kala, amma kafin mu je ɓangaren abin da zaki yi ki jawo hankalin mijinki, zan sanar da ke nafilar dare da nake yawan yi wadda ni ma na gwada kuma nake ganin amfaninta, saboda ina so ke ma ki amfana. Shiru ne ya ziyarci ɗakin tsawon sakwanni kafin Gwaggo Salame ta sauke nannayar ajiyar zuciya ta ce, ki tashi misalin ƙarfe 1 na dare zuwa 2 dare, ki yi nafila raka'a biyu kacal, kuma kowace ki karanta Fatiha da Suratul Ahad, wato qul huwallahu. Idan kika sallame sai ki yi wata sujjada, kada ki ɗago kanki sai kin karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau 40. Kada ki bar sujjadar har sai kin faɗa wa Allah buƙatunki. Ina mai tabbatar miki zaki ga aikin addu'ar tamkar yankan wuƙa da yardar Ubangiji. Kiran wayar da aka yi wa Gwaggo ya sa ta yi hanzarin fito da ita daga aljihunta. Ganin innar mu ce mai kiran, hakan ya sa ta tuno ashe ita take jira a waje. Ta miƙe tana gyara zaman lallaɓanta ta ce, mu za mu tafi, zuwa anjima za a aiko miki da wasu daga cikin kayanki, sauran kuma za a raba wa ƙannanki da waɗanda Allah ya ciyar. Amma dan Allah ki tsayar da hankalinki wuri ɗaya, ki nemi zaɓin Ubangiji. Allah ya baku zaman lafiya kuma ki riƙe sirrin mijinki. Kiran da innar mu ta sake bugo mata ne yasa ta fice da sassarfa ta bar Minal a daskare bakin gado dan ta kasa motsa labbanta ta yi mata sai anjima, ballantana ta raka ta. Bayan idan da ta bi ƙofa da kallo tsawon mintuna da fitarta ba tare ta ɗauke kanta ba. Jamal kuwa tun da ya fice daga ɗakin bayan ya gama jaddadawa Hajiya baya son Minal, cikin ƙunar rai ya buga motarsa jikinsa yana rawa ya nufi gidansu. Sai dai kuma Allah ne ya kai shi gida lafiya saboda mahaukacin gudun da yake yi tamkar an koro shi, ko kaɗan baya cikin nutsuwarsa. Uban hon ɗin da ya dinga bugawa babu ƙaƙƙautawa ya sa baba mai gadin gidansu ruɗewa, jikinsa yana rawa ya buɗe gidan bayan ya tabbatar shi ne ba gizo ya yi masa ba, amma zuciyarsa cike da mamakin dawowarsa cikin gidan a daidai wannan.
Wannan lokaci wanda ya dace a ce yana tare da amaryarsa a matsayinsa na sabon ango mai zumuɗi da daren farkonsa. Da ido baban ya bi shi baki buɗe har Jamal ya shige ɓangaren da ɗakinsa yake ba tare da ya bi ta kan motar da ya bari a kunna ba. Ballantana ya rufe murfin motar saboda idanuwansa ko gani ba sa yi daidai. Ya faɗa ɗakinsa ya datse ƙofar. A sukwane ya isa ban ɗaki ya dinga zuba wa kansa ruwa ba tare da ya cire komai na jikinsa ba. Ya ɗauki tsawon minti 30 idanuwansa a rufe ba tare da ya yi dogon motsi ba. Zuciyarsa dankare da kuncin da yake haddasa mata bugawa da ƙarfi tamkar ta balle daga mazauninta ta fito ƙirjinsa. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ya sake mai ƙarfi kafin ya fara atishawa wata bayan wata, har lokacin ruwan yana sauka a kansa zuwa jikinsa. Da lalube ya kashe shawar, amma ya kasa ɗagawa daga wurin tsawon mintuna saboda zuciyarsa ta ci gaba da hasko masa fuskar Nur tana feshin tsadaddan numfashinta har dimples ɗinta suna lotsawa. Hotonta zuciyarsa ya hasko mata a wani lokaci da suka je yawon shaƙatawa inda ya bata kek a baki tana tauna tana yi masa wani kalar kallo wanda ya saukar masa da kasala. Ya Allah, furcinsa kenan a lokacin da kansa ya ƙara sarawa tamkar an kwaɗa masa guduma. Dafa da kansa ya fito yana layi saboda jirin da ke kwasarsa har ya zube kan gado riƙe da kansa yana faɗar kalmar inna lillahi a fili da zuciya. Nan take ya fara rawar sanyi, jikinsa ya hau fusga babu ƙaƙƙautawa. Cikin mintuna kaɗan numfashinsa ya fara sarƙewa kafin ya tafi luwu bayan ya gama tari sama-sama yana dafa da zuciyarsa saboda idanuwansa sun gama kafewa, numfashinsa ya tsaya cak. Ya kwashe tsawon lokaci a halin da yake ciki kafin dawowar Hajiya. Bayan ta gama neman sa a waya bata samu ba, kuma mai gadin gidansa ya tabbatar mata da lallai ya fita. Cikin tashin hankali ta kira mai gadin su, sannan ta samu nutsuwar fadawa mota. Direban da ya kawo ta ya juya da su zuwa gida saboda jin Jamal yana gidan ya rage mata kaso 7 cikin 10 tashin hankalin da ta afka, don zuciyarta ta gama tsinkewa cike da tsoron faruwar abu guda biyu. Na farko, kada bacin rai ya saka shi barin garin ba tare ta sani ba. Na biyu, tsoron kada tsautsayi ya ja shi ya yi haɗari, don a halin da yake ciki bai dace a ce ya yi tuƙi ba. Makullin motarsa mai gadin su ya bata tare da yi mata bayanin yanayin da ya shigo gidan. Jikinta ya yi sanyi kalau, amma hakan bai hana ta isa ƙofar ɗakinsa da sassarfa ba. Amna na biye da ita cikin firgici suka shiga bugun ƙofarsa tare da kiran sunansa a lokaci guda. Ganin babu motsinsa ballantana alamun zai buɗe ƙofar, ga tagoginsa duka a rufe. Hakan ya sa Hajiya ta sa baba mai gadi ya ɓalle ƙofar iya ƙarfinsa. Hajiya Momi da Amna ihu mai ƙarfi suka fasa yayin da suka yi ido biyu da Jamal akan gado. Baba mai gadi ya hau salati saboda alamunsa ya nuna babu numfashi a tattare da shi. Hajiya Momi ta faɗa a ƙasa tana kuka, bakinta ɗauke da kalolin salati saboda idanuwanta sun gama tabbatar mata da cewa Jamal ya jima da barin duniya. Amna kuma jikinsa ta haye tana ihu tare da faman jijjiga shi akan ya tashi cikin ƙaraji da zaucewa. Bayan kururuwa da take yi akan a kawo musu agaji, ba bai mutu ba, zancen direban Hajiya kenan a lokacin da ya taɓa gefen idon Jamal, wato tsakanin ƙwayar idonsa da kunnensa, inda ya danne wurin ya ji jijiyar tana harbawa. Hakan ya sa gumin tashin hankali ya karyo masa. Ya yi maganar a rikice, bakinsa yana rawa. Shi ma baba mai gadi yana taɓa wurin ya yi gaggawar nanata zancen cike da jaddadawa ya ce da sauran numfashinsa, Hajiya, a gaggauta kai shi asibiti. Kallon da Hajiyar ke yi wa Jamal ya ƙara tabbatar mata da gaske ne, saboda kallon da take yi musu ya nuna zuciyarta ta gama sarewa akan sun yi rashin Jamal, rashi na har abada. Amma maganar baban bayan direban ya gano da sauran ransa sun ƙarfafa mata gwiwa matuƙa, duk da a ranta ta gasgata abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, duba da abin da idanuwanta suka ganar mata a zahiri. Zumbur ta zabura saboda ganin baban da direba kowa yana bakin ƙoƙarinsa akan farfaɗo da shi. Cikin sa'a numfashinsa ya dawo, cikinsa ya wani irin ƙugi, sannan ya fara tari ɗaya bayan ɗaya a hankali. Jikinsu yana rawa suka yi gaggawar saka shi a mota. Direba ya fice a guje, baba da sauran bakin 'yan biki da suka hankalta da abin da ya faru suka bi su da addu'ar nasara har suka isa wata asibiti mafi kusa da gidan. Daga Hajiya Momi har direban ta tsaye suka kwana, sai faman zarya suke yi a baranda tsakanin ɗakin bayar da agajin gaggawa da aka kwantar da Jamal ɗin zuwa kujerun da suka zauna suna jiran fitowar likitan da ke ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Bacci ko kaɗan bai zo idanuwansu ba tun daga daren har aka yi sallar asubahi. Tsabar tashin hankalin da suka shiga, baccin da kansa ya kori kansa a cikin idanuwansu, har gara Amna ta ɗan rintsa a lokacin da Hajiya ta matsa mata ta yi baccinta saboda ganin tana zuba hamma wata bayan wata da tangaɗi tamkar wata 'yar maye. Wani gadon marasa lafiya aka kai ta, daga gyangyaɗi ta ɗan gida sai nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Bayan an kammala sallar asuba a cikin masallacin da ke asibitin, likitan da ya tsayi akan Jamal ya kira Hajiya zuwa ofishinsa. A gurguje ta shafa addu'ar neman lafiya ga Jamal. Hawaye na fareti akan fuskarta, ta bi shi cikin sassarfa tamkar ta kifa, amma idanuwanta akan ɗakin ceton gaggawar, zuciyarta cike da kosawa akan tsaikon zuwa ganin Jamal da Likitan ya yi musu, saboda tun fitowarsa daga ɗakin ta isa gabansa tana jera masa tambayoyi akan ya faɗa mata a wani hali Jamal ɗin yake ciki, har da magiya tana hawaye ya bar ta ta shiga ɗakin ta yi masa ganin bankwana, amma Fafur ya ƙi barin ta ganshi, ya ce ta je ta yi sallah, idan aka kammala komai za su yi magana. A haka ya bar ta tsaye, fuskar ta babu yabo babu fallasa, ya wuce ya bar ta da fargaba saboda ta kasa tantance halin da Jamal ɗin yake ciki daga yanayin fuskar likita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.